Kaf Kano kuma ta mahaukaci. Banna da sa'a a wajen talla Abba, banna da sa'a a tafiyar Abba, mutum ɗaya ne sa'a na. Ka san Wallahi duk Kano na ma ta mahaukaci.
Duk Kano.
Ka san wai sa'a na? Garba Kore. Shi ma abin da ya zama sa'a na, iya da mukamin gwamnati, yake tallar Kwankwasiya, yake faɗa alkhairin Kwankwaso, yake faɗa alkhairin Abba tun kafin Abba ya zama. Amma ni kuma ai na zama shawuya shagayya, ni kaɗai shagayya. Kai shaida, kai da shaida, da raguwar 'yan uwanka 'yan jarida da manyan shugabanni da suke yanzu suke kallon mu, sun san wannan fuskar ba baƙuwa bace, sun san wannan muryar bayan suka fara jin ta ba. Na ba Abba gudunmuwa lokacin da Abba ba da abin da zai biya ni, ba da abin da zai ban Aminu.
A ba a biya ka ba duk da shigowar
Yanzu kuma a ba la Amiru, ai na wuce wannan tunanin. Ai ban na kafa gwamnati kuma in zo in yi ka karre kan jiki kan ƙarfi. Ai ina da abun yi, ai inda na gode Allah kenan, Amiru. Kuma na kalubalance da kwamishina Wayya da kake turowa suke ba da amsa. Ai tabbatar kana tare da makiyan gwamna, kai ba masoyan gwamna ba ne. Akwai yaron da kwanan nan, Amir, ya zagi gwamna da mahaifiyar gwamna da ɗan gwamna, wanda wani babban jami'in gwamnati ya ce zai kai shi ƙara kotu. Duk duniya ta san wannan, ya hadda shi a kare kwamishina. Kai na kana da masu kare ka, ka kasa ba da dama inda ake gamzar gwamnati da gwamna, ka kasa tura wa'annan dakarun su kare gwamna, sai kai watan je zaɓen ne. Ai ba haka alaji. Ko dai ina gode Allah subhanahu wata'ala, Malam Amiru, da ya bani iko da lokaci da lafiya da dama na harta wannan gidan tibin naka. Ina mai addu'a ga Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa ya albarka da alkhairi a cikin wannan gidan. Malam Amiri, jan hankali muke ga 'yan Najeriya, musamman masu gigiwar zaɓar jam'iyyar APC. Wannan izan musu aya, izan musu izina.
Giggiwa.
Ƙwarai mako, aya ko masu gigiwa. Gani ga malam ya isa malam tsoron Allah. Wani karin magana da Bahaushe yake faɗa. Abin da yake faruwa ga Malam Nasiru El-Rufa'i kaɗai ya isa duk mai hankali mai tunani ya tsorata da Bola Ahmed Tinubu. Ba mutum ba ne da ya san alkawari, ba mutum ba ne da yake saka halin adalci. El-Rufa'i a cikin totally mutane wanda ba su guda biyar ba wanda suke sabab da sanadiyar dawowar Tinubu zama shugaban ƙasa a Najeriya. Amma yanzu nema yake, iyalansa kuka suke, ƙaraji ya za ya kwaci kansa daga hannun hukuma da ake mar hukunci na kama karya na zalunci. Duk duniya ta yadda ana zalunta El-Rufa'i. Duk duniyar Najeriya, Malam Amiru, an san El-Rufa'i ya taka rawar gani sanda ya zama gwamna a Kaduna. Ya fi dubbannan gwamnoni da yanzu suka fake da jam'iyyar APC ba don suna son ta ba, suna gudun kasfurta ko su nuna kasawar shugaban kasa a bisa da bitu da kulli da jami'an tsaro a kan.
To yanzu wannan sai hana a zaɓi ko kuma abu shugaba Tinubu.
To ai bai wani abin kirki a ƙasar ba, na a ɓata lokaci a zaɓar Malam Amiru.
Tinubun.
Ba sai ka faɗa ba a matsayin ka na ɗan jarida, ga mana me ya mana a nan jihar Kano. Kai dai ba Kano ne, ɗan Kano kuma mai yawo ko matashi ba dattijo ba. Nuna min wani aikin Tinubu guda biyu a jihar Kano da ya mulkin shekara 3 a yau da muke ciki, akwai?
An ce yana tuna wa gwamnoni kuɗi su su aikin.
Aikin gwamna daban, aikin shugaban ƙaramar hukuma daban, aikin shugaban ƙasa daban. Shi yasa aka tsara mulki hawa uku: shugaban ƙasa, gwamna, shugaban ƙaramar hukuma. In ya zo zai ma kamfen, zai ce ai na ba gwamnan ku kuɗi ma kaza. Hujja ce zaka zaɓa, ka san ya kasa, ka san istel zaka aikin gwamna aikin gwamna, aikin ciyama aikin ciyama, aikin shugaban ƙasar rol babu. Zaka a gurguje jam'iyyar APC ta kasa, ta gaza ga idan al'ummar Najeriya. Kuma ina jan hankali ga mai girma ɗan takarar shugaban ƙasarmu na jam'iyyar NDC, Mr. Peter Obi, faɗuwar gaba asarar namiji. Ba kai da kake candidate ba na ɗan takarar shugaban ƙasa wadda kai ka zama hero a Najeriya, individual person wadda ba kowan kowa ba, Amiru, rayuwarsa ake nema. Ya za ka da mutanen ƙauyen Zamfara, Kebbi, Sokoto, Katsina, Niger, Borno, Yobe da ake kashewa ba babu gaira babu dalili, sai kai da kuma za ka da gwamnati? Ai ka fuskanci ƙalubale tun mutumin da yake da jayayya da gwamnati, Malam Amiru, ko ɗauri ko kisa ko duka ko duk wani launin ƙalubale ka kai da ka saye shi kuma ya zo karɓe shi.
To kai ma gashi ana ta jefo ma naka a nan Kano ma, Nura.
To ai Malam Amir, ai ba Ai ina jin su, ina ganin su kuma dariya nake.
Kana jin su kuwa?
Ai Malam Amir, kaf Kano kuma ta mawuka. Banna da sa'a a wajen talla Abba. Banna da sa'a a tafiyar Abba, mutum ɗaya ne sa'a na. Ka san Wallahi duk Kano na ma ta mawuka.
Duk Kano.
Ka san wai sa'a na? Garba Kore. Shi ma abin da ya zama sa'a na. Iya da mukamin gwamnati, yake tallar Kwankwasiya, yake faɗa alkhairin Kwankwaso, yake faɗa alkhairin Abba tun kafin Abba ya zama. Amma ni kuma ai na zama shawuya Shagayya, ni kaɗai shagayya, kai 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 shaida, ke da shaida, da raguwar 'yan uwanka 'yan jarida da manyan shugabanni da suke yanzu suke kallon mu, sun san wannan fuskar ba baƙo bace, sun san wannan muryar bayan suka fara jin ta ba. Na ba Abba gudunmuwa lokacin da Abba ba da abin da zai biya ni, ba da abin da zai ban Aminu.
A ba a biya ka ba duk da shigowar
Yanzu kuma a ba la Amiru, ai na wuce wannan tunanin. Ai ban na kafa gwamnati kuma in zo in yi ka karre kan jiki kan ƙarfi. Ai ina da abun yi, ai inda na gode Allah kenan Amiru. Duk wannan suke rububin wata 3 ɗauko, me suka ce akan Abba, me suka ce akan Kwankwasiya, me suka ce akan Kwankwaso? Kuma ni na gode Allah, na ci riba, na taimaki Abba. Abba ya sani tun iya kwamishina, ba sai da ya zama gwamna ya san Nura ba. Na ba da gudunmawa. Akwai misalai dan baka, akwai Ibrahim Sagagi Dax ɗinsa, akwai Ahmed Shehu Gebo permanent secretary ɗinsa, akwai Albasu shine ADC ɗin Abba. Duk mutumin da kaji ya ce Albasu ya ce bai san shi ba, to baƙo ne. Zaka ina mamakin kwamishina na zanga-zangar ɗaga kwali, kai ni ya ka jari kwamishina kai in ka Waye kwamishina Alhaji?
Kwamishinan kake gaya wa?
Kwamishinan alfarma, kwamishinan da aka nemo wa kujerar kwamishina. Ni da ina da shishigi da mutuwar zuciya da nima wannan kujerar kwamishinan ba ta fi ƙarfin ƙwaƙwalwa ta, ba ta fi ƙarfin ilimi na ba Alhaji. Kwamishinan da kawai ɗan zanga-zanga ne ɗan kwali aka ba shi kujerar kwamishina. Ni na ɗauka ma gwagwarmaya ya kamar da ni na fito ne gwagwarmaya. Kuma na ƙalubalance da kwamishina wayya da kake turawa da suke ba da amsa. Ai tabbatar kana tare da maƙiyan gwamna, kai ba masoyan gwamna ba ne. Akwai yaron da kwanan na Amir ya zagi gwamna da mahaifiyar gwamna da ɗan gwamna, wanda wani babban jami'in gwamnati ya ce zai kai shi ƙara kotu. Duk duniya ta san wannan. Ya hadda shi a kare kwamishina. Kai da kana da masu kare ka, ka kasa ba da dama inda ake gamsar gwamnati da gwamna, ka kasa tura wa'annan dakarun su kare gwamna, sai kai watan jega ɗan lele. Ai ba haka alaji. Na wuce tunanin ka, na wuce tunanin duk yaran da zaka turo banza da amsar ka. Wallahi abin da zan sa na ɓata lokaci Amiru, na ɗauka kamar da ne gwagwarmaya na fito muka yi rigimar shugaban jam'iyya na gwamnati mai jin ido, mai open eyes, mai kama karya. Shekara 8 ne ban kasa ba, ban gaziya ba. Ni tankari gwamna zaɓaɓɓe shekara 8 ne ina rigima. Duk wayannan suna ina? Duk wayannan sun yi magana a wannan lokacin. Ido duk ba wanda ya sai da wannan shugaban jam'iyyar na wannan lokacin. Kai dai shaida ne, masu saurare duk sun san ayaka. Dan yanzu yaro ya iya faffaka, iya rashin kunya ta iska ta wofi, sai ka tsaya ka biya yaro. Ni yanzu in biya yaro in ja da gwamnati, in ja da shugabancin jam'iyya, in ja da jami'an gwamnati, ban je ƙasa ba sai wasu ɗan jagaliyar da ba su na tuwo a baka na mai. Me yasa iya alkhairi da bai baka ba Amir sai yanzu?
To ma Nura, daga ƙarshe dai, wai me yake baka mamaki tsakanin rabuwar Abba da Kwankwaso?
A to ba gaskiya, ba halacci, dole kai shakkan mutum. Abin da sai na Kwankwaso kenan. Kwankwaso ya fi Abba gaskiya, shi sai na Kwankwaso.
A yanzu?
Wallahi ai na koma Kwankwaso Amiru, za a yi bikin karɓar daga jagora ne daga umara, da ya gangan biki, kuma kana cikin gayyata, kana cikin invitation da aka buga har da kai na je bikin da za a karɓo.
To me yasa ka ce ya fi Abba gaskiya?
To saboda shi ya taimaki Abba tun samar shekara 42 ya ɗawaina da Abba da ƙosa da Abba ba sai da Abba ya zama gwamna. Duk abin da aka yi ne ɗan adam yake nema a wa uba iwa ɗansa, Kwankwaso yawa Abba Kabir Yusuf. Ka iya tuna ba Injiniya Magaji Abdullahi ya tafi da fushin bai gwamna a jihar Kano ba. Ka san ko da gogewa da sanayya da wa siyasa hidima, Injiniya Magaji Abdullahi kaka ne a Abba. Ko Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo mataimakin gwamna yi ba abin da bai ba, ba irin kuka da tada kura da baya a jihar Kano ba. Injiniya Abdullahi Tijjani Gwarzo ya zama gwamna, amma da Allah bai hukunta ba da ubangida da ya riƙe shi da amana ya zama ba. Ka ɗau Profesa Hafizu, bai wa Ganduje deputy gwamna ba, bai sa Ganduje bai bashi takarar gwamna ba. Ɗau Nasiru Gawuna, amma ka duba alkawari irin na Rabi'u Kwankwaso. An guje Kwankwaso, an ƙi Kwankwaso, an zagi Kwankwaso, an gaya Kwankwaso maganganu na keta mutunci akan Abba. Kawai ya tsaye da Abba, an ce PA ne, an ce bai isa ba, dan aike ne. Kuma duk yaran duk mutane suka zagi Kwankwaso, suka ci mutuncin Kwankwaso. In Abba ko ta ido a tare da shi, ai ya kamata wa'annan mutanen su zama abokanan gabarsa. Amma yanzu su ne suka kewaye da gwamnati, makiyan Kwankwaso da suka Kwankwaso, suka nemi rayuwar Kwankwaso, su ne fa yanzu masoyan Abba. Masoyan Abba kuma sun zama makiya sai kallo. To za ka yi da yankewa zuciya ta hukunci. Ban san daɗin gwamnati ba, ban rayu da gwamnati ba. Ni adawa ne yadda da shi da in je in yi kasuwanci samu kwabo da ɗari. Haka duk mutumin da ya muka kara Amiru, Allah sai namun da ya ci. Ban san tsoro ba, ban san kwaɗayi ba, ban san roƙo ba. Duk mutumin da ya mun wani yafi bacin wannan, wallahi ya faɗi albarkacin bakinsa ne, ƙaryarsa kuma ta sha ƙarya.